Kalmar Ramadan, masana sun yi ta bincike akan ina aka samu kalmar Ramadan. Wasu ce daga kalmar ramda. Ramda yana nufin tsananin zafi, tsananin zafi, saboda a lissafin da suke yi a lokacin da suna annasi, wanda Allah subhanahu wataala ce innaman nasi'u ziyadatu fil kufr. A lokacin ya zama na kowane fasali na shekara suna ba shi wata biyu ne. To ya zama na lokacin da lokacin zafi idan ya zo yakan zama daidai lokacin abin nan, daidai lokacin watan Ramadan ne. To shi yasa sai suke kiran shi da wannan suna Ramadan. So kalmar ar-ramad tana nufin tsananin zafi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa salatul awwabin hina tamrudu al-fisal. Wato salatul awwabin, sallan masu komawa zuwa ga Allah, ita ce sallar walaha lokacin da 'ya'yan abin nan dan maraka, wato nan taguwa suke jin zafin rana. To rana ta fara dagowa, ta fara zafi, in suka fito suna tafiya a cikinta, to za su riƙa jin wannan zafin, ba su yi girman da za su iya jurewa zafin ba. To shi yasa aka kira abin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan sallah da cewa ita ce salatul awwabin hina tarmudul fisal. Tarmudu, kalmar tarmudu za ku ga cewa akwai ra, akwai mim, akwai dal, shine Ramadan din. Akwai ra, akwai mim, akwai abin nan abdal, akwai abdad. Akwai karin magana na Laraba da suke cewa kalmustajiri minar ramda'i bin nari, kalmustajiri minar ramda'i bin nar. Mutumin da, kamar da Hausa muna cewa ya gudun gara ya fada gidan zago. To mutumin da yake jin zafi na zafin rana ne ya tafi neman inda zai fake, kuma sai fada cikin wuta. Kaga an gudu ba a tsira ba. To kalmar ramda tana nufin tsananin zafin rana. Wannan ɗaya ne daga cikin maganganun malamai wajen bayanin dalilin da yasa aka kirawo Ramadan da wannan suna, cewa saboda daidai wannan lokacin yakan zama lokacin tsananin zafin rana ne. Wasu suka ce saboda lokacin da Larabawa suka ciro sunayen watanni daga lugarsu ta Larabci, tsohon yarensu na Larabci, suka ba su sunan lokuta, sai ya zan daidai lokacin da aka ba wa Ramadan sai ya zama na lokacin zafi ne. To tun daga lokacin da aka ba shi wannan sunan sai ya zama na ana kiran shi da Ramadan, ko da kuwa ya zagayo ba a lokacin zafin ba, tunda a farkon lokacin da aka yi ƙirƙiri sunayen shi ya zama ya dace da lokacin zafi, da aka ba shi wannan suna sai wannan sunan ya bi shi. To ko da ya zagayo, tunda an san shekarar kamariya ba ta tsayawa a yanayi guda ɗaya, saboda haka zai iya zagayowa lokacin sanyi, zai iya zagayowa lokacin zafi. To ko da ya zo lokacin sanyin ma, to sanyi za su kira shi da Ramadan, sun da tun farko an yi dace ya kasance ya faɗo a lokacin zafi, lokacin da suka ba da sunayen. Wannan Ibnu Duraid a cikin Jamharatul Lugha, wani littafinsa na harshen Larabci, ya ambaci wannan. Suka ce saboda lokacin da Laraba suka bawa watanni sunaye, an ce farkon wanda ya fara bawa sunayen nan abin nan sunayen watannin nan sunaye shine Kilab ibn Murra, ɗaya daga cikin kakanni na Qurayshawa. Kilab ibn Murra shine farkon wanda ya fara bawa waɗannan sunaye, a waɗannan watanni waɗannan sunaye. To wasu kuma sun ce an samo shi ne daga ramdu sa'ib, mai azumi in yana cikin jin azumi cikinsa zai ɗau zafi saboda kishi, to shine sai ake kiran wannan lokaci da Ramadan. Wannan yana da rauni saboda a lokacin jahiliya ba a san wani azumi da ake yi shi irin wannan da yake ɗaukan wannan lokaci ba, har a ɗauki sunan wata guda ka cokam a bawa wannan azumi, saboda babu ba su da azumi kwana 30, bare a ce ga wani wata sun kira shi da Ramadan saboda mutane suna yin azumi cikinsu yana ɗaukan zafi. Don haka wannan bayanin yana da rauni. Wasu kuma suka ce saboda azumin Ramadan yana ƙona zunubai, shi yasa aka bashi wannan suna wanda yake tattare da abin da yake nuna ƙuna, sai saboda yana ƙona zunubai da rahamar da take cikinsa da gafarar da take cikinsa, domin a cikinsa rahamar Allah tana sauka, gafarar Ubangiji tana sauka. Ramadan yana ɗaya daga cikin ayyuka manya-manya da suke kankare zunuban masu yin su ga wanda ya yi azumin dan Allah, ya tashi ya yi ƙiyamun laila a cikin Ramadan dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Ko "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Wanda duk yayi azumin watan Ramadan imanan, yana mai imani da cewa Allah subhanahu wataala da ya farlanta masa yin sa, sannan kuma wahtisaban, yana neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce: "Man qama Ramadan", wanda yayi qiyam, wato tsayuwar Ramadan, yayi nafilfilun dare a cikin watan Ramadan, shi ma imanan wahtisaban, yana mai imani da cewa wannan abu da yake yi ibada ce, sannan kuma yana neman lada a kanta, to Ubangiji zai gafarta masa zunubansa. Kaga ashe Ramadan yana ɗaya daga cikin ayyuka da suke ƙona zunuban mai yin su. Don haka suka ce don haka ne aka kira shi Ramadan. Wasu kuma suka ce saboda a lokacin, daidai lokacin da yake tsayawa, a lokacin Larabawa suke wato gyara makamansu, su feƙe masunsu saboda su kai hari a Shawwal. Shawwal shine watan da yake biyo bayan Ramadan, bayansa sai watan Zulqa'ida, da watan Zulqa'ida da watan Zulhijja da watan Muharram, duk waɗannan al'ashhurul hurum ne, watanni ne masu alfarma da tun a lokacin jahiliya kafin ma zuwan musulunci Laraba ba sa faɗa a cikinsu. To saboda su yi faɗace-faɗacensu da yaƙe-yaƙensu da hare-haren da za su kai a cikin watan Shawwal, to in Ramadan ya zo za su yi ta gyara makamansu, suna feƙe su, da su mai da masunsu su yi tsini domin su kai hare-hare a cikin Shawwal kafin Zulƙaida ya tsaya, wannan abu ya haramta gare su. To shi yasa sai ake kiran shi Ramadan, li'annahum yurammiduna fiha aslihatahum, ya yuraqqiqunaha, suna gyara makamansu a cikin sa. To wannan duk dai bayanai ne da malamai suka yi daban-daban domin bayanin me yasa aka kirawo shi Ramadan. Ala ayi hal, Ramadan suna ne wanda Larabawa suka bawa shi wannan wata na tara daga cikin watannin lissafin shekara kamariya.